Ya girgiza kansa tare da faɗin, "Ke ni fa likita ne, duk wani motsinki na sani. Ko jiya ma babu abin da yake daminki in banda tsantsar buƙata. Shi yasa na miki hikima na baki maganin bacci. To yanzu tun da kin sami tsarki sai mu biya buƙatar junanmu." Kunya ce ta rufe ni, yasa dariya tare da faɗin, "Ko kin ɗauka za ki yi min dabara ne?" Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina ƙoƙarin kwanciya ya shigo, na bi fuskarsa da kallo ina mamakinsa. Na yi masa barka da zuwa, ya amsa yana ƙare min kallo, na san kayan baccin da na sa ne suka ɗauke masa hankali, domin kaya ne irin masu fitar da tsiraici. A kasalance ya zauna kusa da ni, kafaɗarsa tana taɓatawa. Suna na kira, na amsa a natse, ya ce, To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 75. Ya kalle ni ya ce da ni, "Na ga alamun musulunci a tattare da ke, ga dukkanin alamu baƙon naki ya tafi." Ɗan ɓata rai ne na ce masa, "Daga shigowarka da abin da za ka fara kenan, a gaskiya ban ji daɗin maganar nan taka ba. Hakan ya nuna min cewa abin da ya shigo da kai gurina kenan." Taɓe bakinsa ya ce da ni, "Kin damu da ni ne? Kuma idan na shigo gurinki me zan yi miki?" Na kalle shi ina danne damuwar da take damuna. Na ce masa, "Yau kwanan ka 2 rabon da ka shigo nan, kuma ko a waya baka kira ni ba, haba dan Allah. Ka dinga koyi da Annabi Muhammad, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi." Cikin wani irin yanayi ya ce da ni, "Yanzu dai wa'azi kike yi min ko kuma gyara?" Na ce da shi, "Duka nake maka." Girgiza kansa ya ce, "To shikenan, shekaran jiya da na kira ki me yasa kika kashe min waya?" Jikina a sanye na ce masa, "Na ji ka ce a kwance kake kana hutawa, shi yasa na kashe wayar domin na barka ka kwanta ka huta. Ke kika kira ni ko kuma ni ne na kira ki?" "Kai ka kira ni," na faɗa ina kallon fuskarsa. Ya ce, "To daga yau sai yau kada na sake kiranki a waya, muna magana ki kashe min, kin ji ko?" Na ce, "To, na ji, in dai wannan ne laifina ina roƙon afuwa." Shiru yayi yana kallon ƙasan kafet ɗin. Na ce masa, "Mu je falo in shirya maka abinci ko?" Girgiza min kansa yayi alamun a'a, na ce masa, "Saboda me?" Kai tsaye ce da ni, "Saboda na ci abinci a gurin mamana." A sanye na ce masa, "Me yasa kake yi mana haka? Bai kamata ba ka ringa zuwa gurin mama kana cinye mata abinci alhali kuma kana da iyali. Wane irin kallo kake so mama ta ringa yi mana?" Ya ce da ni, "Ke ce kike ganin hakan bai dace ba, ko kuma kike ganin hakan ba shi da amfani. Ni duk inda na ga dama zan je na ci abinci. Ban ga dalilin da zai sa ku ce lallai sai abincinku zan ci ba."
Katsinawan Dikko ni naku ne, yau basdan diyar ku ne. Algaita take.
Kallonsa kawai nake yi, gaba ɗaya na rasa abin da zan ce masa. Na kasa gane da wani irin mutum Allah ya haɗa ni zama. Ya kalle ni tare da tambayata, "Kina kallona baki bani amsa ba." Na ce, "Wace irin amsa zan baka? Ni gaba ɗaya wallahi duk ka bi ka ɗaure ni." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Ina tambayar ki wata maganar, kina kuma bani wata amsa daban. Ina tambayar ki ne na ce miki kin yi wankan tsarki ko kuma baki ba." Na ce masa, "Ai dama kwana 4 ko 5 na ce maka, to kuma yau kwana 4 kaga kenan da sauran kwana 1 bai gama tafiya ba. Na faɗi hakan ne don na ga yaya zai yi." Ai kuwa ɓata fuska yayi ya tsirawa ƙasan kafet idanu yana kallon gurin. A cikin zuciyata na ce, "Wannan mutumin bai da haƙuri ko kaɗan. Za ka yi wanka ko?" A hankali na faɗi maganar. Miƙewa yayi ba tare da ya tanka min ba. Murmushi na yi na koma na kwanta tare da jan bargo na lulluɓe jikina. Ina kallonsa ya fito yana goge jikinsa. Ya gama goge-gogensa ya yi shafe-shafensa ya sanya ƙananan kaya ya zo ya kwanta. Janwo ne ya yi jikinsa, na sauke ajiyar zuciya tare da rintse idanuna. "My love, me zan samu ne?" Ƙasa-ƙasa ya yi maganar. A hankali na ce masa, "Duk abin da kake so." Hannunsa ya ɗora a kan breast ɗina yana cuɗawa, ya ce, "Wannan zaki bani." Na ce masa, "Ai naka ne, duk abin da kake so ka yi da su." Da azama ya miƙar da ni zaune tare da cire rigata.
Komai dai akwai zamani, Fadila ta gashi yau kin gani.
Yanda yake min da jikina tare da murzani ya sanya gaba ɗaya na ji wata zazzafar sha'awa ta motsa min. Yanda jikina ya gauraya na tabbatar da cewa ni kaina ina da buƙata, duk da ban san yanda al'amarin yake ba. Yanda ya ringa yi da jikina ya sanya gaba ɗaya na ji na kwaɗaitu da al'amarin. Riƙe shi na yi a jikina zuwa wani ƙaramin lokaci buƙatarsa ta biya. Daidai wannan lokaci kuma ni na ji ina da buƙatarsa. Jikina ne ya dinga yi min wani irin azababban ƙaiƙayi. Na dinga mutsu-mutsu ina damunsa, shi da kansa ya kasa gane kaina. Ya yi ƙoƙari ya ga ya fitar da ni daga cikin wannan hali, amma al'amarin ya ci tura. Daga ƙarshe ma na sanya kuka ina riƙe hannunsa. A gigice yake tambaya ta me yake damuna. Kasa faɗa masa na yi, na ce masa kaina ne yake yi min ciwo. Lallaɓa ne ya ce da ni bari ya yi wanka ya fito ya bani magani. Da ƙyar na sake shi ya samu ya nufi ban ɗakin. Ni kuma na koma na kwanta na lulluɓa da bargo tare da takure jikina ina zubar da hawaye. Masifar da ke yunƙuro min ita ce take nema ta zauta ni, tunda nake ban taɓa shiga halin damuwa da ƙunci da takura irin na yau ba.
Fadila.
A gurguje ya wanka ya shirya jikinsa ya dawo ya zauna a kusa da ni. Tashi ki sha magani, za ki ji sauƙi insha Allahu kafin asuba. Idona na buɗe ina kallonsa yana zaune da goran ruwa a hannunsa da kwalin magani. Zaune na miƙe ya miƙo min maganin na watsa a bakina tare da kurɓa ruwa na kora maganin. Sannu kin ji? Ya faɗa yana dafa kafaɗata. Kaina na ɗaga masa na sauka daga kan gadon. Na nufi ban ɗaki domin gyara jikina. Tsugunnawa na yi na wanke dukkanin abin da ya fito daga jikina, na yi wankan tsarki sannan na gyara jikina na fito daga banɗakin. Samun sa na yi bacci na ƙoƙarin ɗauke shi. Buɗe min ƙirjinsa ya yi tare da faɗin zo ki kwanta. Ban yi gardama ba na je na shiga jikinsa na kwanta na yi lub da ni. Bargo ya ja ya rufe mu ya ratsa hannayensa a bayana, ni kuma na shigar da kaina a jikinsa. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke mu. Da asuba kusan lokaci guda muka tashi. Ya cire ni a jikinsa ya shiga ban ɗaki a gurguje ya yi wanka ya kimtsa jikinsa ya fito ya nufi masallaci. Bayan fitarsa ni ma ban ɗakin na shiga, wanka na fara yi kafin na ɗaura alwala. Na fito na shimfiɗa darduma na tsaya a kanta domin tayar da sallah. Bayan na idar da sallar na yi addu'a daidai gwargwado, cikin kasala na zame na kwanta a kan dardumar ba tare da na cire hijabin da yake jikina ba. Har yanzu damuwar jiya ce ke damuna, na rasa da wani irin ma'auni zan auna damuwar da take damuna. A gaskiya ko da da yanayin halitta, to magungunan da mama ta riƙa bani ina banka su ma sun yi tasiri a jikina, abin ya yi yawa sosai. Bacci ne mai daɗi ya soma fusgata na ji maganarsa a kaina. Da sauri na buɗe idanuwana ina kallonsa na gan shi tsaye a kaina, zaune na miƙe ina murtsuka idanuna. Ya ce da ni kin sami tsarki kenan, shiru na yi ina ƙoƙarin miƙewa zaune. Ya sami bakin gado ya zauna tare da cire jallabiyarsa. Ni kam dardumar na naɗe na ajiye ta a inda aka tanada domin ajiye dardumar. Ba tare da na cire hijabin jikina ba na zauna a kusa da shi ina gaishe shi. Yana wani irin murmushi yake amsa gaisuwar tawa, wasa nake yi da yatsun hannuna ya ce da ni, ya jikin naki? Da sauƙi na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Sunana ya kira na amsa ba tare da na sake duban inda yake ba. Ya ce da ni na ji daɗin ganinki kina ibada. Ina fatan kin shirya tarbar angonki. Shiru na yi masa ba tare da na bashi amsa ba. Ƙirjina na wata iriyar muguwar bugawa. Matsowa ya sake kusa da ni tare da faɗin my love, ko ba kya muradina ne? A hankali na ce masa don Allah ka yi haƙuri kaga ba ni da lafiya. Hannunsa ya ɗora a wuyana ya ce my love, ba zan iya haƙura ba, na taɓa jikin naki na ji babu zazzaɓi. Na ce masa ai kaina ne ke min ciwo. Hannunsa ya ɗora a goshina, ya girgiza kansa tare da faɗin, ke ni fa likita ne, duk wani motsinki na sani. Ko jiya ma babu abin da yake daminki in banda tsantsar buƙata. Shi yasa na miki hikima na baki maganin bacci. To yanzu tun da kin sami tsarki sai mu biya buƙatar junanmu. Kunya ce ta rufe ni yasa dariya tare da faɗin ko kin ɗauka za ki yi min dabara ne. Girgiza kaina ne cikin shagwaɓaɓɓiyar murya na ce masa a'a. Ya ce to yanzu maza zo ki bani abin da nake muradi. Kwanciya ya yi tare da janwo ni na faɗa a jikinsa.
Sauka nake ƙoƙarin yi daga gadon. Ya sami nasarar riƙe ƙuguna kam har ya yi nasarar cire min hijabin da yake jikina. A gaggauce ya sami nasarar raba ni da komai da yake jikina, ya matse ni tsam a jikinsa. Sakin jikina na yi sosai na ƙyale shi yana wasa da sassan jikina yadda yake so. Da ni da shi dukkaninmu mun fice daga cikin hayyacinmu. Yanayin da muka shiga tare da ni da shi, ji muke tamkar mu kaɗai aka halitta a cikin duniyar saboda tsabar tsantsar shauƙi da nishaɗin da muke ciki. Mun ɗau lokaci a haka ni da shi kafin daga bisani ya fara ƙoƙarin karɓar sadakinsa. Yanda yanayina ya sauya da kuma irin tattali da aka yi min da gyaran jiki da mama ta min, ya sa sam ban ji zafin abin da yake ƙoƙarin yi ba, sai ma daɗin rayuwa da na ji wanda yake neman gigita ni. Lokacin da ya sami nasarar tarar da ni kuwa, sai da lumfashina ya kusa ɗaukewa saboda tsabar azaba. Hawaye na zubo min, na shiga ƙoƙarin ture shi, ina yi masa magiya da ya yi haƙuri ya ƙyale ni. Shi ma a nasa ɓangaren, bayan ya tabbatar da cewa ya busa ni, tsayawa ya cik a yanda yake, a hakan yana ganin zai iya samun gamsuwa. Bayan ya soma aiwatar da abin da yake buƙata, jikina ne na ji tamkar ana tsatsaga ni da reza. Magiya na shiga yi masa ina roƙonsa da ya bi ni a hankali, amma a hakan kamar ƙara ingiza shi nake, yana wasu surutai marasa kan gado da ma'ana. Haƙura na yi na daina motsi domin ina ganin kamar motsin da nake yi shine yake ƙara ingiza shi, na laƙwam da ni tamkar wata gawa.
Babbar yarinya ta tanadi, ni ma kuma
Na ci kuka na gaji a wannan lokaci kuma na sha baƙar wuya domin har sai da na yi suma na wucin gadi. Bargo na ja na lulluɓe jikina bayan ya kammala abin da yake yi. Idanuwana na kulle tsam domin sam bana son kallon ƙwayar idanunsa. Hannu ya sa ya cire bargon da yake jikina yana dubawa. Kasancewar gari ya yi haske na fahimci abin da yake nufi. Mashimfiɗin gaba ɗaya ya ɓaci da jini, haka kuma bargon da na lulluɓa da shi shi ma ya ɓaci da jini. Hatta wani sashe na jikina ma duk jini ne a jiki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da shirya jikinsa. Kawar da kaina na yi ina goge fuskata. A kasalance na ji muryarsa yana faɗin, "Allah ya miki albarka." Kawar da kaina na yi ba tare da na bashi amsa ba. Cikin kuzari da hanzari ya miƙe ya nufi banɗaki. Ruwan ɗumi ya haɗa ya yi tsarkin jikinsa tare da gyara jikinsa, ya sake haɗa wani ruwan ɗumin a baho ya fito da shi tare da tawul. Baccin wahala ne ya ɗauke ni. Na ji yana kiran sunana sama-sama. Na buɗe idanuna ina yi masa wani irin kallo. Jiki a sanye na ji ya ce da ni, "Tashi mu je ki gasa jikinki ki wanka." Idona na ƙara rufewa ba tare da na yi yunƙurin tashi ba. Zama ya kusa da ni yana faɗin, "Ki haƙuri. Na san ban kyauta ba, amma ki auna matsayin sanki a cikin zuciyata. Wannan dalilin ne yasa na kasa haƙura na saurara miki." Uffan ban ce masa ba ya ƙaraci maganarsa. Da ya ga bani da alamun tashi sai kawai ya ɗago ni. Yana ƙoƙarin ɗauka na. Kuka na sa ina ture shi. Jikinsa na kyarma ya ce da ni, "Kina so na je na faɗawa mama ko?" Kautar da kaina na yi ina share hawaye. "Sumayya," ya kira sunana. Muryarsa na rawa, shiru na masa ban amsa masa ba. Sake yunƙurin ɗauka na yayi, ni kuwa na galla masa cizo a wuya. Da sauri ya sake ni yana kallona, ni kuma na ja bargo na sake lulluɓe fuskata. Girgiza kansa ya yi ya nufi wardrobe, da sauri ya ɗauki kayansa tare da shiryawa. Sai jin fitarsa na yi. Na yi saurin buɗe idanuna ina kallon bakin ƙofar. Yunƙurin miƙewa zaune na yi na kasa, na koma na kwanta. Ina addu'ar Allah ya sa ba zuwa yayi ya kirawo ta ba. Sake ƙoƙartawa na samu dama na miƙe zaune. Hijabi na da yake yashe a ƙasa na ɗauko na sa a jikina, na yunƙura na miƙe tsaye. A hakan ma da ƙyar na iya miƙewa. Zanin gadona nake ƙoƙarin ɗaukewa suka shigo ɗakin a tare. Sun koyar da kaina ƙasa na yi na kasa ɗagowa na kalle ta. Murya a disashe da ƙyar na iya amsa sallamarta.
Fadila.
Idanuwanta a kan zanin gadon da ya yi kaca-kaca da jini, da sauri na dinga ɓoye fuskata. Ta sanya hannu ta dafa kafaɗa ta, zanin gadon da yake hannuna ta karɓa tana murmushi ta ce, "Sumayya, ɓoye min kike yi?" Hawaye ne suka kuɓuce min suka fara kwaranyowa daga cikin idanuna. Ta sanya hannunta tana share min hawayen ta ce, "Sumayya, ki yi haƙuri kin ji ko? Sumayya, ki yi haƙuri, kowace mace na alfahari da wannan rana."
Na yi matuƙar jin daɗi sosai. Allah ya yi miki albarka da kika kawo mutuncinki ɗakin aurenki. Ina alfahari da ke kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ba ku zuri'a ɗaya ba. Hannuna na riƙe sosai ina ƙoƙarin zama don gaba ɗaya jikina babu ƙwari. Da sauri ta dubi Yarima Ali tare da faɗin, "Babana, sake haɗa mata wani ruwan ɗumin." Ya nufi toilet da sauri, jikinsa sai wani rawa yake yi. Mama sai rarrashina take yi tana nuna min mahimmancin abin da ya faru tsakanina da shi. Ana cikin wannan yanayin ne ya fito daga cikin banɗakin tare da faɗin, "Mama, na haɗa mata ruwan zafin." Ta kama hannuna muka miƙe tare, ƙarfafa jikina na yi muka nufi banɗakin. Bayan mun isa banɗakin ta sake ni a natse tare da faɗin, "Ki shiga cikin ruwan zafin ki gasa jikinki sosai, sai ki wanka ki fito ki sha magani." Cikin jin nauyi da kunya a haka na daddage na ce mata to. Fita ta yi daga banɗakin ta rabu da ni, na ci gaba da ƙoƙarin cire hijabin da yake jikina. A hankali na shiga cikin bahon da ke ɗauke da ruwan zafin. Ina shiga cikin bahon na ji wani irin daɗi ya lulluɓe ni. Limshe idanuna na ina sauke ajiyar zuciya irin ta wahala.
Fadila mai zamani. Happy birthday, Fadila.
Mama Fulani ta ce, "Ni zan tafi da wannan kayan can sashe na, sai na sa hadimai su wanke kayan. Mai martaba ya hana wannan al'adar, da ba don haka ba da sai na nuna wa masu bin ƙwaƙwafi da kiran yarinyar a matsayin fanko. Su gani su ga shaida kuma su ga zahiri, tunda gashi nan zanin gado ya nuna." Da sauri ya ce, "Mama, ni dama ko da mai martaba bai hana ba, na yi rantsuwa babu wanda ya isa ya ga sirrina. Wannan zanin gadon da kuma wannan bargon ki bar su a nan, ni da kaina zan wanke su." Cike da mamaki Mama Fulani take kallonsa kafin daga bisani ta ce, "A'a babana, ka bari dai a baiwa hadimai su wanke su, ina kai ina wani wanki." Dariya Yarima Aliye ya ce, "Mama, menene? Ai ni ne na ɓata su." Murmushi Mama Fulani ta yi tana girgiza kanta ta ce, "Bari na duba ta." Tana ƙoƙarin miƙewa, ya dakatar da ita da faɗin, "Bari na duba ta mama." Miƙewa ya nufi banɗakin. Ina cuɗa jikina ya shigo banɗakin, da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa ina ƙoƙarin tsugunnawa. A nitse ya ƙaraso kusa da ni, na saurin jingina da bango, gabana sai faɗuwa yake. Matsoni sosai Yarima Ali ya yi. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suke yi mana kwamen a farko-farko tun daga na ɗaya har zuwa na biyar. Maryam Sale daga garin Tawa a Jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 74. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha Badaru ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 74. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Zulaihat Abdullahi ke da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 74. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashidat Abubakar Abubakar ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 74. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdallah ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 74. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka sami damar yi mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen, da ma waɗanda ba su sami damar yi mana kwamen ba, da wanda suka yi mana lakin da kuma sharing. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna ƙara sanar da ma'abota sauraron shirye-shiryenmu. Ga masu buƙatar karanta rubutaccen littafinmu ko kuma sauƙi audio kai tsaye, za ku iya ziyartar mu a kan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.